Ran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1443, wacce ta yi daidai da 29 ga watan 4 ta miladiya 2022, muke a watan rufe wannan tafsiri a wannan masallaci mai tarin albarka da ke ƙofar gidan rediyo na Queen FM da ke Tudun Wadan Zaria. Da fatan Allah ya datar da mu, Allah ya maimaita mana alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna cikin Suratul An'am, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake mana bayani na irin abubuwa da dama wanda suke tabbatar da imani ga Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin shi imani da Alƙur'ani, cewa littafin Allah ne da ya aiko Annabi Muhammad da shi. Sannan da gaskata cewa lallai tashin alƙiyama rana ne tabbas za ta zo, Allah zai tada bayi yi musu hisabi. A irin wannan ne Allah subhanahu wa ta'ala yake mana bayani, yi ne yake mana irin wannan, yana fassala mana aya filla-filla, kamar yadda yake ƙarin mana bayani dalla-dalla, kamar yadda malam ya karanta yanzu. Allah yana cewa ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul ayyu shay'in akbaru shahada, qulillah shahidun baini wa bainakum, wa uhiya ilayya hadha alqur'anu liunzirakum bihi wa man balagh, a innakum latashhaduna anna ma'a Allahi alihatan ukhra, qul la ashhad, qul innama huwa ilahun wahid wa innani bari'un mimma tushrikun. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana, qul ayyu shay'in akbaru shahada, qulillah shahidun baini wa bainakum. Qul, tambaye su ya Rasulallah, ayyu shay'in akbaru shahada. Ayyu a nan malamai sun mata wata bata ma'anoni da dama. Wasu malaman sun ce abin da ake nufi da ayyu a nan ai Allahu ne, Allahu akbaru shay'in shahada. Waltan Allah subhanahu wa ta'ala shine mafi girma wanda ya cancanta a bauta mishi a matsayin rabbu, domin ayyu tana matsayin mubtada, akbaru khabarun shi, shahadatan sai ya zama tamyizi nashi. Watan Allah subhanahu wa ta'ala shine ya fi cancanta a bauta ma. Shi yasa Allah ya ce tambaye su ya Rasulullah, ayyu shay'in akbaru shahada, me ya kai girman wanda ya kamata a gani, a ƙaddasa, a ƙudurta a matsayin rabbu? Gaya musu. Qulillah, in ma su faɗa, in ma dalili wadiha ta tabbatar da cewa Allah, lallai Allah subhanahu wa ta'ala ɗin nan shine ya cancanta ya zamo rabbu, a bauta masa a matsayinsa na wanda ya halicci kowa da komi, Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa daga cikin malaman ƙira'at wanda suka tafi akan cewa in ka karanta kul ayyu shay'in akbaru shahada qulillah, sai ka dawo Allahu shahidun baini wa bainakum. Allah me yasa? Saboda ayan yana da alaka, waƙafin yana da alaka da ma'ana wanda yake zuwa gaban shi. Dan haka Allah, qulillah, ka gaya musu ba wanda ya cancanci ya zamo rabbu, wanda ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya halicci mutum, ya ruwa, ya iska, ya komi, ya duwatsu, kamar yadda Allah ya dinga lissafo mana ajaibu qudratihi a baya dan mu tabbatar da shi ne rabbu. Daman Alkur'ani yana tabbatar mana a wajaje da dama. Idan ka tambaye su man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna khalaqahunna al-azizul alim. Kaga ana kan rabbu. Idan ka tambaye su man khalaqahum la yaqulunna Allah. Duk waɗannan menene? Abubuwa ne wanda suka so kasance muwassila ila isbatillahi ta'ala, wanda za su kai ka zuwa tabbatar da Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ko su amsa da bakinsu ko kuma dalilai wanda suka tabbata wanda mutum baya iya inkaru su ya tabbatar da cewa Allah, qulillah, ka gaya musu Allahu shahidun baini wa bainakum. Lallai Allah shine cikakken wanda ya cancanta a bauta ma, kuma shine shaida tsakanina da ku. Wa uhiya ilayya hadha alquran liunzirakum bihi wa man balag. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala baicin ya cancanci ya zama rabbu, an yi mun wahayin wannan alqur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala ya mun liunzirakum bihi, dan in yi muku gargaɗi.
Watan bashiran wa nadhiran, in zamo mai gargaɗi gare ku don kar ku shiga wutan Ubangiji, in zama kuma mai bushara gare ku don ku samu rahaman Allah, ku je aljannan Allah. Li unzirakum bihi wa man balag, haka nan ga duk wanda Alƙur'anin nan ya isar masa, ko na same shi ko bai zamani da ni ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Alƙur'anin nan wakilinsa ne, in dai ya cimma mutum, to wannan mutumin ko Annabi Muhammad annabin Allah ne da aka aiko a zuwa gare shi. Shi yasa a hadisai da dama sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana bayanin cewa duk inda Alƙur'anin nan ya kai, ya samu al'umman da aka karanta suka fahimce shi, to da su da wanda suka rayu a waje na ɗaya, na isar da aiken Allah a wajensu. Don haka wa uhiya ilayya hadha alquran, an yi mun wahayin wannan Alqur'ani, li unzirakum bihi, dan in zamo muku mai gargaɗi, dan ku kauce ma azaban Allah, ku samu rahaman Allah. Wa unzirakum bihi wa man balag. Qul la ashhad, irin abin da kuke so in zo in tabbatar da shi cewa ku ɗin nan kuna da abokan da za ku bauta ma baican Allah, kuma kuna da wasu wanda za ku bauta ma. Qul la ashhad. Bi a innakum latashhaduna anna ma'a Allahi alihatan ukhra. Allah, Alqur'ani yana ka tambaye su ya Rasulullah, a innakum tashhaduna anna ma'a Allahi alihatan ukhra, yanzu ku kuna da wani abin da kuke bauta ma baican kun tabbatar ma shi ya sama, shi ya ƙasa, shi ya abin da ke tsakaninsu, ya yi ruwa, ya yi iska, ya yi mutum, duka kuka ci arzikin shi. Sannan kuma tashhaduna anna ma'allahi alihatan ukhra, duk da haka kuma ku zo ku tara shi da wani a wajen ibada, ku ce shi ma wannan abin shi ya halitta. Allah a nan al-istifham kharaja an ma'anahu al-asli ila ma'na al-balaghi, al-ghardu minhu al-inkar ma'a at-tawbih. Inkari ake kuma ana taubihin su akan cewa bai kamata mai hankali da tunani wanda yake da zurfin tunani ya ce kuma zai tara Allah da wani ba. Shi ya maka sama, ya maka ƙasa, ya yi ka, ya baka numfashi, ya baka iska, ya maka ruwa, ya ma dare, ya rana. Sannan kai ka je ka ɗauko wani abu wanda bai kai kiman kwatankwacin rubu'u ushir ushairi naka ba, ɗaya bisa goman ka ba, kuma ka ije a gaba ka ce abin da wancan Allah ya yi haka wannan shi ma ya yi. Kuma wannan wanda ka ije la yadurru wa la yanfa'u, wanda bai iya kara cuta kuma bai iya amfanarwa. Atashhaduna anna ma Allahi alihatan ukhra, a innakum tashhaduna anna ma Allahi alihatan ukhra. Yanzu ku kuna tunanin akwai wanda kuke bauta ma ya zamo yayi haɗu da Ubangiji subhanahu wata'ala a matsayinsa na rabbu si daidai a rububiyya? La, qul la ashhad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ba zan tabbatar muku da wannan ba. Qul innama huwa ilahun. Malamai suna cewa an kawo huwa damirul fasli a nan dan ya tabbatar maka cewa za su iya da'awan ila da dama, amma nan Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ce gaya musu qul innama huwa, kenan babu wani ilahu in ba Allah ba, saboda wannan zuwan damirul fasli da aka zo da shi. Qul innama huwa ilahun wahid, sannan aka ƙara ƙarfafa shi cewa ilahu ɗin nan wahid, shi ba wani abin bauta da gaskiya, ba wanda ya halittan wanda ya cancanci a tabbatar da cewa shine khaliqu, ba kuma wanda ya cancanci a tabbatar ma shine al-ma'bud bi haqqin illa Allah. Shine qul innama huwa ilahun. Kaga a rububiyya ilahun wahid, a uluhiyya ma ilahun wahid. Wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala yake buƙata ya zuwa ga dukkan halitta ya yarda da wannan. Waye sama? Allah. Waye yi ka? Allah. Waye halittu? Allah. Allah kaga a rabbu kenan, rububiyansa. Hannan waye cancanta ka bauta ma? Allah. Wa kake ma azumi? Allah. Waye saka kai sallah? Allah. Wa kake neman yardan shi? Allah. Wa zai iya amfanar da kai? Allah. Wa zai iya cutarwa? Allah. Kaga a uluhiyarsa kenan. To waɗannan abubuwan guda biyu babu wanda ya cancanta. Innama huwa ilahun wahid, shine Allah guda ɗaya tak. Wa innani bari'un mimma tushrikun, ni ɗan nan Na kuɓuta, na barranta, na nesanta daga dukkan wani abin da kuke haɗa Allah da shi, duk wani abin da ba Allah ba wanda kuke haɗawa da Allah da shi a wajen bauta ko kuma wajen gabatar masa da ibada, ni na ƙaurace ma wannan abin bautan naku, ba ni ba shi kwata-kwata. Wanda ne imani da shi shine ilahun wahid, la ilaha illa huwa rabbul arshil azim, shine ubangiji guda ɗaya wanda shine ilahun rabbul arshil azim, ubangijin al'arshin mu mai girma. Allah ya sa mun dace.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana, gaya musu ya Rasulallah, akwai fa mutane daga cikinsu, alladhina atainahumul kitaba, akwai mutane daga cikinsu wanda muka ba su littafi. Anan alkitabu yana da alif wal lam, yana da ma'anan jins, zai iya yiwa a Taura, Injila, Zabura da duk wani abu da Allah ya ba bawan Allah annabi dan ya isar da shi ga mutane. Amma galiban malamai suna cewa almutabadaru fi dhihni shine akan Attaura da Injila, saboda su ne manya-manyan addinai wanda suka taka rawa a duniya kafin aiko Annabi Muhammad. Alladhina atainahumul kitaba, wanda muka ba su fa littafi, muka ilmantar da su, muka ba su littafin, ya'rifunahu kama ya'rifuna abana'ahum, sun san Annabi Muhammad annabin Allah ne kaman yanda suka san ƴaƴansu ko fiye yadda yanda suka san ƴaƴansu. Allah, menene dalilin da Alƙur'ani yake ta maimaita irin wannan? A wani wajen zai ce alladhina ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamuna al-haqqa min rabbik. Wasu daga cikin sun fa san Annabi Muhammad kaman yanda suka san ƴaƴansu, amma wasu daga ciki suna ɓoyewa ne. Me suke ɓoyewa? Alhaqqu min rabbik, gaskiya daga Ubangiji Allah. Ko kuma a'a, suna ɓoye wannan ma'arifan sanin da suka yi masa na Rasulullah. Dan haka alhaqqu min rabbika, gaskiyan da ko Allah yake tabbatar da shi shine Annabi Muhammad manzan Allah. Da yawa daga cikin waɗannan alladhina atainahumul kitab, wanda muka ba su littafi, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sun san Annabi Muhammad kaman yadda suka san 'ya'yan cikinsu. Allah, malaman balaga suka ce menene dalilin da yasa aka kawo? Saboda sanin uwa da ɗanta wannan ƙarshe ne wanda in ba mahalicin shi ba yana da wahala ka samu halittar da ya san ɗan, ya san halittar wannan yaron kamar uwansa. Haka nan uba, saninsa da rayuwarsa da irin shu'ur, duk abin da yaron nan yake filin da shi, babu irin wanda ya san shi kaman uwansa da ubansa. To me yasa Alqur'ani yake sifanta sanin shi, sanin da suka yi ma Annabi Muhammad kaman ƴaƴansu ne? Wannan din ya kai ka mubalaga akan wannan. Kenan sun san Annabi Muhammad ba ciki ba hatsi ba, ba abin da ya ɓuya daga gare su. Shine Qur'ani yake son ya tabbatar mana. Allah, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Yahudawa wanda ya musulunta, Abdullahi ibn Salam, yana cewa mu mun san, ni na san Annabi Muhammad fiye da yadda na san ɗan ciki na. Mene dalili? Ya ce ɗan ciki na na san shi in na haife shi, amma bai san me zai zamo a duniya ba, bai san me ya saƙon shi ga duniya ba. Ya ce amma sai na Rasulullahi, wallahi mun san tun daga sililin gashin kanshi zuwa tafin kafan shi, ɗabi'un shi, sifofin shi, yanda zai zamo rayuwar shi da duk abin da zai isar ma da duniya, mun san shi a cikin littafin. Don haka mun san sai na Rasulullahi fiye da yadda muka san 'ya'yan da muka haifa. Alladhina khasiru anfusahum, waɗanda ko suka kafe, suka nuna inad, suka nuna taurin kunni, ga yadda Ƙur'ani ya faɗa, sun san shi kamar yadda suka san ɗan cikinsu, amma su suka kafe suka zamo shi ne wanda wancan ayan take gaya mana, wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa.
Wasu suka zamo suna ɓoye gaskiya, sanayyar da Alƙur'ani ke tabbatarwa suka ɓoye shi, suka ƙi. Su ne allazina khasiru anfusahum, su ne wanda suka asarantar da rayuwansu, suka sozartar da ita. Fahum la yu'minun, suka zamo ba sa imani da Alƙur'ani, ba sa gaskata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan rayuwa nasu za ta zamo mai muni, za ta zamo kuma ta asara, wanda za su yi nadamanta a rayuwansu ta duniya. Sannan saboda me? Za a ci su da yaƙi, za a ribace su, za a ƙwace mulkinsu, za a karɓi sarautarsu, za su zamo azilla bayan sun zamo a izza. Sannan ranar tashin alkiyama kuma za su zamo a cikin azaba mai muni. Kaga hasarar duniya da lahira kenan. Shine Qur'ani zaka ji na cewa khasirar duniya wal akhirah, waɗannan sun yi asarar duniya da lahira, wa iyadu billah. Alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun, wanda suke irin wannan asarar duniya da lahira, fahum la yu'minun, su ne waɗanda ba sa imani da Annabi Muhammad, ba sa kuma gaskata Alƙur'anin nan nasa, wa iyadu billah. Allah ka ƙara mana shiriya.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana, wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw kadzaba bi ayati. Wa kai wannan cikan zalunci, cikan rashin imani, cikan taurin kai, cikan kafirci da butulcewa da iya zalunci da murɗiya, wanda ya kasance ya ƙirƙiran ma Allah ƙarya, ya shigar da shi cikin littafin annabawa, kamar yadda Banu Isra'ila suka yi, musamman ma a littafan Kiristoci wanda yake ɗauke cikin Injila da na Bible, suka shiga cire aƙidan tauhidi, suka shigar da aƙidan taslisi, wanda Alƙur'ani ya zo ya nuna kuskuren wannan abin da aka yi. To babu wanda ya kai wannan zalunci. Zalunci na farko, iftara ala Allah kadiban. Thumma zalunci na biyu, wa kazzaba bi ayatihi, ya ƙaryata littafin Allah Alƙur'ani, ya ƙaryata mu'jizozin annabawa. Irin wannan, innahu la yuflihu zalimun, lallai mai zalunci irin wannan la yuflihu, baya samun babban rabo kwata-kwata a rayuwar shi. Da yawa abubuwa a rayuwa sukan zamo, imma wancan ya ƙirƙiri abin da shine at-tashif ko at-tahrif, a canza littafin ko kuma a'a a shigar da wani abu ciki Allah. Sannan bai canye ma Allah wannan, sannan kuma ya ƙaryata abin da ya gagare shi canzawa, ya ƙaryata, ya butulce, kuma ya dassa ma al'umma ila yawmil qiyamati suke kai. Kaga wannan mummunan aiki kenan. Zunubi, mutum ya zunubi kuma mutane su kalla zunubin a matsayin ibada su bauta ma Allah, wannan ya fi komi ban tsoro da kuma mummunan makoma a wajen Allah. Kaga irin shi ne Alƙur'ani yake gaya mana. Hakanan irin wannan yin ma Allah ƙarya da ƙaryata ayoyin Allah, haka shi ma hana ambatan Allah yake a wajen Allah. Domin shi a wajen Allah gina masallaci ba shi ne wai a gina masallaci an sa tiles, an sa air condition, an sa wane ne air freshener, duk lokacin da ka shigo menene, ba fa shine imaratul masjidi ba. A wajen Allah ambatan Allah, kira zuwa ga Allah, yaɗa addinin Allah a wannan masallacin shine raya masallaci. Domin Alƙur'ani ce mana yake, wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha. Shi a wajen Allah idan aka gina masallaci ba a bari a yi zikiri, ba a karantarwa, ba a da'awa a ciki, ba a harkar taimakekeniya, ba wata ƙungiyar taimakon al'umma a cikin wannan masallacin, ba wata ƙungiya na faɗakarwa da wayantarwa a wannan masallacin. To a wajen Allah harabun ne fil masjid, rusa masallacin aka yi. Komai sallan ko da kuke yi, domin shi masallaci An gina shi ne don ambatan Allah, duk wani abu da min sha'anihi ya ƙarfafa ambatan Allah. Kaga samar da da'awa, karantarwa a masallaci, ko kuma a'a wayantarwa, ko kuma a'a zikiri a masallaci, ko kuma duk wani abin da min sha'anihi ya zamo yana ƙarfafa wannan, wannan shine raya masallaci. Amma ba raya masallaci ba ne da fente-fente, ko an gyara sufiku, ko an sa kayan iska, ko menene, amma ba a zikiri a masallacin, ba a karantarwa, ba a ilmatarwa, ba ƙungiyar taimaka ma marayu, ba taimaka ma zawarawa, ba taimaka ma gajiyayyu, ba ƙungiyar kawo ci gaban al'umma a masallaci. To wannan ba masallaci irin na Annabi Muhammad ba ne. Domin masallacin Sayyiduna Rasulullahi akwai na taimaka ma gajiyayyu, akwai na matasa. Bal a masallacin Annabi Muhammadu ma an ɗiba juzu'i tun yana raye an mai da shi asibiti, ana yin treatment na marasa lafiya. Sayyiduna Sa'ad ibn Mu'adh, lokacin da aka je yaƙi aka jijji masa ciwo, da aka dawo a masallacin Annabi Muhammad aka kwantar da shi, nan aka yi mar treatment, aka sa mishi magani, aka yi masa komi. A masallacin Annabi Muhammad ake koyan dubarun yaƙi. A masallacin Sayyiduna Rasulullahi a nan ake warware hukunce-hukunce na aure, kotu ne ashe. Masallacin Sayyidina Rasulullahi a nan ake ƙulla cinikayya. A masallacin Sayyidina Rasulullahi har yaruka wanda ba Larabci ba, irin yarurrukan boko da menene, an karantar a masallacin Sayyidina Rasulullah. Sayyidina Zaid bin Thabit a nan ya zo ya je ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan ya masa addu'a, ya tura shi ya je ya koyo yaren wasu al'umma a kwana 17. A masallacin Annabi ya zo yana koya ma mutane. To me yasa mu masallatanmu ya zama yanzu duk waɗannan ababen da thakafa ta musulunci ta zo da shi, me yasa masallacinmu suke a rufe? In ba sallah ba, ba abin da ake yi. Sallan ma ka ga mutum ya riƙe yadda ka san shi ake ma. In aka yi wani kuskure wanda bai mishi daidai ba, ba ma a sallan ba, an taka mishi dokan shi a masallaci, ya ta faɗa yadda ka san masallaci mallakan kansa. Kuma masallaci a musulunci ba na ƙungiya ba ne, ba na wani waje ba ne, ba na Alhaji wane ba ne, ba na Ustaz wane ba ne, ba na Shehu wane ba ne. Wa annal masajida lillah. In dai masallaci ne an gina shi, an gina dan Allah ne, to ya kamata ko aikin Allah ya kamata ya raya masallacin. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salata wa ata zaka wa lam yakhsha illa Allah. Waɗannan su ke raya masallatai. Ya kamata al'ummanmu, masallatanmu mu raya, mu shigar da karantarwa, mu sanya taimakekeniya, samar da gidauniya na taimakekeniya don taimaka ma marayu da gajiyayyu. Ka taimaka ma marayu kafin ka tafi ka bar ma marayu, wanda su ma marayun za su zo su taimaka musu. Wannan shine a rayuwa. To kaga irin mun hana wannan, Allah ya kira shi man azlamu. Wannan fi'ilin ta'ajjub ne ba galiban kan zo. Wa man azlamu, mafi munin aiki wanda yake irin wannan. Wa man azlamu mimman mana'a masajid Allah. Wannan wane ne mafi muni wanda yake hana masallatan Allah a ambaci Allah? Shi ma a nan haka zaka samu. Wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiban. Kaga can da azlamu, nan ma da azlam. Wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiban. Mane ne mafi mummunan zalunci, mafi munin kafirci wanda ya ƙirƙiran ma Allah ƙarya, kuma wa kazzaba bi ayatihi, ya kuma dawo ya ƙaryata ayoyin Allah? Kaga in ka duba, idan ka duba wannan, za ka ga yana nuni mai laifi biyu: ga ƙirƙiran ma Allah subhanahu wa ta'ala ƙarya, sannan kuma abu na biyu, gashi baicin ƙirƙiran ƙaryan, gashi kuma a ƙaryata annabin da yake gaskiya ne. Don haka wannan abu ne mafi muni. Wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw kadhaba bi ayati innahu la yuflihu adh-dhalimun. Lallai innahu damiru shan, ai yanda lamarin yake, la yuflihu adh-dhalimun. Duk wanda ya zamo azzalimi mai hana masallatai ai zikiri a ambaci Allah, ya zamo mai kirkiran ko kuma a'a mai kirkiran ma Allah ƙarya ya shigar cikin addinin Allah, ko ya ƙaryata da'awan annabawa, to lallai yanda al'amarin yake, azzalimi baya samun babban rabo wajen Allah kwata-kwata, wa iyadu billah.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون؟
Wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil ladina ashraku ayna shurakaukum alladhina kuntum taz'umun. Wa yawma nahshuruhum jami'an, Allah ya ce ka gaya musu ya Rasulullah, akwai ranan da za mu tashe su gaba ɗaya. Wa yawma nahshuruhum jami'an, akwai ranan da za mu tashe su gaba ɗaya. Thumma naqulu lil ladina ashraku, sannan mu gaya ma wanda suka yi shirka, aina shurakaukum alladhina kuntum taz'umun, ina waɗanda kuke tara, ba kun ce su ma alloli ba ne, kuna bauta musu? To yanzu mun zo gaban Ubangiji na gaskiya, yanzu aina shurakaukum, ku kawo wanda kuka bauta musu, alladhina kuntum taz'umun, wanda kuka kasance kuna riyawa, kuna kaddara cewa su ne abin bauta, ina suke? Ku kawo mana su mu gani. Allah, wannan aya Alƙur'ani yana so ya nuna mana wani abu. Wa yawma nahshuruhum jami'an, ranan da za mu tashi al'ummatai gaba ɗaya da waɗanda suka yi shirkan. Wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil ladina ashraku, in bayan mun tada mutane gaba ɗaya, su waɗanda suka kaɗaita Ubangiji, za mu mai da su guri guda, waɗanda kuma suka yi shirka da Allah za mu tambaye su, aina shuraka'ukum alladhina kuntum taz'umun? Allah, ina waɗanda kuke tara su, kuke cewa su ma abin bauta ne, kun kaddara musu rububiyya da uluhiyya duka, ina suke? Kun ce su suka yi halitta kuma su za a bauta ma, to ina suke waɗannan? Allah, a nan malaman balaga sai su ce wannan tambayan da aka yi, watan aina shuraka'ukum, al-istifham ne, al-gardu minhu kharaja an ma'anahu al-asli ila ma'ana al-majazi, al-gardu minhu al-inkari at-tawbihi, ana inkarin abin da suka yi ne. To in an yi inkarin, ina ne at-tawbih din? Tawbihin shine a zo da waɗanda suka bauta ma din, a ce a tambaye su, ku tambaye su, ga ku ga su, su ne allolin? Su ma kansu suna barranta da wanda suka bauta musu, su ne allolin? Ba za su iya amsawa ba. Ko kuma a'a, abu na biyu, su zo su waɗannan wanda aka bauta musu, a ije su ta inda Muna ma bakinmu da suka zo barka da zuwa, da fatan Allah ya sa sun zo lafiya su koma lafiya. Alfarman Annabi Muhammad, Allah ya ƙara wa Maulana Sheikh Ahmad Makar lafiya. Alƙur'ani yana gaya mana, wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil ladina ashraku ayna shurakaukum alladhina kuntum taz'umun. Alƙur'ani yana gaya mana, wa yawma nahshuruhum jami'an, ranan da za mu tada su gaba ɗaya, thumma naqulu lil ladina ashraku, sannan mu gaya ma waɗanda suka yi shirka suka tara Allah da wani, aina shurakaukum. Wannan al-istifham kharaja an ma'anahu al-asli ila ma'na al-majaz. Wannan tambayan da za a yi musu ba ana son su ba da amsa ba ne, ya fita daga ma'anan shi, yana ba da wani ma'ana ne can. Menene ma'anan shi? Al-inkari at-tawbihi. Ana inkarin, ana son a nuna musu gajiyawansu ne na wannan ƙudurtawan da suka yi ma allolinsu, na wanda suka mai da su, suka mai da su rabbu, suka mai da su ilahu. To ta ina ne za mu fahimci taubihi ɗin? Taubihin shine za a zo da wanda suka bauta man, a ce to ga sunan su tabbatar mana su abin bauta ne, su gaza. Ko kuma ya zama na a'a, za a zo da su waɗanda suka bauta man, A ce to shin mu ji waɗannan ɗin suna cutar, za su iya kare ku daga cuta, ko za su iya amfanar da ku? Idan za su iya amfanar da ku, su cece ku a wannan ranar, su kai ku ya zuwa ga rahaman da suke da shi wanda ba na Allah ba. Wannan gaba ɗayansu za su gajiya akan wannan. Allah Alƙur'ani ya ce yawma nahshuruhum jami'an fa yaqul aina shurakaukum. Anan an ce shurakaukum, su watan abokan tarayya ne nasu wanda suka yi ma shirka, ba a ce ma abokan tarayya na Allah ba. Saboda menene? A tabbatar ma cewan Allah bayi da sharik, albari bayi da wani shariki, shi Allah guda ɗaya ne gaba ɗaya. Shine Allah a sama, shine Allah a ƙasa. Wa huwa alladhi fi sama'i ilahun wa fil ardi ilah. Sannan Qur'ani na ƙara tabbatar mana law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Da akwai Allahn sama daban, akwai Allahn ƙasa daban, da saman da ƙasan gaba ɗayansu su ma da sun samu matsala, sun lalace. Kenan Allah guda ɗaya ne, wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Allahn ku shi Allah da ya kamata a ƙudurta shi, shine ya halittu, shine za a bauta ma, guda ɗaya ne rak, babu kuma wani abin Allah wanda ya cancanta a bauta ma sai shi. Dan haka Alƙur'ani ke cewa za a tambaye su aina shuraka ukum alladhina kuntum tazumun, ina waɗannan wanda kuke ƙadanta musu, kuke ƙudurta cewan waɗannan watan abu watan abin bauta ne, kuna shirka da su da Allah, ina suke? Kaga anan Alƙur'ani cikin uslubi nashi an yi hasbin wasu ababe a ayar. Aina shuraka ukum alladhina kuntum taz'umuna ha shuraka, sai aka yi hasbin maf'ulai guda biyu dan a tabbatar mana cewa waɗannan gajiyayyu ne. Sai aka bar ayan Alƙur'ani a haka dan hankalin mai hankali zai riski cewa lallai akwai gajiyawa akan wannan wanda aka kaddara musu da'awar rububiyya da uluhiyya, wanda su kuma sun san ba rabbu bane, sun san su kuma ba ilahu bane. Dan haka Alƙur'ani haka yake naƙasha al'umma wanda suka ƙudurta watan abin da aƙidan da ba aƙidan la ilaha illallah ba, da dalili, kuma dalilin shi yana tafe da mantiqis salim, watan yanda hankali zai tafi haka ayan Ƙur'ani zai zo ya daɗa ƙarfafa abin da hankali ya tabbatar da shi. Allah ya sa mun dace.
ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين.
ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين. Yayin da suka ga irin wannan, sannan me zai faru da su a fitna? A nan wasu malaman sun fassara shi da kufrihim, watan kafircinsu. Thumma lam takun fitnatuhum, sai ya zamana wannan ba irin fitunan da suka gani na azaba. A wajen wasu malamai, in suka ga bala'in da ke ga wanda ya shirka da makoman shi, sai ya zamana sun zo suna ƙaryata kansu da kansu. Wasu malaman kuma suka ce a fitnatuhum anan kufrihim ne. Summa lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Zaka ji da kansu sun dawo suna ƙaryata kansu, suna menene? Wallahi rabbina, mun rantse maka da girman Ubangiji, ma kunna mushriki, muna rantsuwa da girman ka ya Ubangiji, ma kunna mushriki. Wannan ma tana korewa ai su basu ma taɓa yin shirka ba, basu zamo suna masu shirka da Allah ba. Kaga anan hali ta kai su da kansu sun dawo suna nutukin wallahi rabbina. Da ko in an ce musu rabbus samawati wa rabbil ardi wa rabbul masharik, ba sa yadda, suna ƙaryatawa. Amma ga lisanin hal ya sa su da kansu suna faɗin cewa wallahi rabbina, da kansu suna cewa mun rantse da girman ka ya Ubangijinmu, ma kunna mushrikin, ba mu zamo muna bauta ma waɗannan ba ma kwata-kwata kwata-kwata, mu ba mu zama wannan ba. Alƙur'ani na unzur, bismillah.
انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. Alƙur'ani ya ce unzur kaifa kadhabu ala anfusihim. Lura, subhanallah, lura, duba yanda suka dawo suna ƙaryata kansu da kansu dan rudewa da shauransu, da kansu suke cewa rabbu, kuma da rububiyya suke ƙaryatawa.
Unzur kaifa kadhabu ala anfusihim, duba yanda suka dawo suna ƙaryata kansu da kansu. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun, ma kanu yaftarun, irin abin da suka zamo suna kirkira na kirkiran alloli, su mai da su rabbu, su ce su ne ilahu, duka wannan ya zamo aikin banza, ya lalace, ya zamo ashe aikin banza, aikin wofi ne. Wannan uslubin yana nuni da ta'ajib, amma algardu minhu at-ta'jib min ar-rasul wa min al-mukhatabin. Shi annabin ne yake ta'ajib, sannan kuma wanda suke sauraron Alkur'ani ma suna mamaki, ya kuma za ku dawo kuna ƙaryata kanku? Domin shi Ubangiji subhanahu wata'ala baya ta'ajib, Allah baya mamaki. Domin mamaki a wajen malaman tauhidi shine abin da ya buya baka san shi ba ya zo ya bayyana. Shi kuma Ubangijinmu la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Allah kuma babu abin da ke ɓuya mishi a sama da ƙasa, don haka babu abin da zai sa yi mamaki. Ya fi kowa sanin halin waɗannan mutane, shi yasa Allah ya ce kai sayyiduna Rasulullahi duba halinsu, unzur kaifa kadhabu ala anfusihim, duba abin mamaki yanda suke ƙaryata kansu. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun, abin da suka ƙirƙira na gumaka da wasu abin da ya kama da wannan duk ya dawo ya zama ƙarya, ya zama aikin banza. Don haka wannan ba abin bautawa ba ne. Watan aƙidan da zai zamo yana cin karo da la ilaha illallah kowane iri ne, wannan ba aƙida ne na ƙwarai ba, sawa'un ya zamo daga Yahudanci ne ko Kiristanci ko maguzanci ko abin da ya wannan. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun, duk za su dawo su rinka faɗin cewa abin da suka ƙirƙiran nan duk abin banza ne, bai da amfani, kuma ba abu ba ne na gaskiya. Allah ka fishe mu lafiya alfarman Annabi Muhammad.
ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين.
So alhamdulillahi, ina ganin lura da lokaci tunda muna da abubuwan da za mu gabatar, za mu dakata a wannan aya. Kuma in Allah ya so ya yarda, in Allah ya samu kai ba lafiya da rai da lafiya, to in Allah ya so ya yarda za mu tashi daga wannan aya. In kuma mun tafi, muna fatan Allah ya mana gafara, za a samu wanda za su ci gaba bi idnillah. Babu abin da za mu faɗa face sai mun ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan rana bayan mun fara lafiya. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan ranar fara wannan tafsiri lafiya da kuma ranar rufewa lafiya. Muna godewa ga Allah, Allah ya sa abin da muka yi wanda muka faɗi daidai Allah ka ba mu ladan shi, wanda muka kuskure Allah ka gafarta mana, Allah ka sanar da mu hakikanin yadda yake, ka ba mu ilimin shirya da shiryatarwa. Kamar kuma yadda ba za mu gushe ba muna gode ma watan wanda suka assasa wannan alkhairi a wannan masallaci na ƙofar gidan rediyo na Kuni FM, a watan kwamitin wannan masallaci tun daga kan Malam Hamisu Musa da Malam Haruna, Malam Harun da Malam Mutawakkilu da su Malam Bamali da shauran waɗanda ba zan iya kiran sunansu ba, wanda dai Allah ya fi ni sanin su kuma matsayinsu a wajen Allah ya fi matsayinsu a wajena. Muna musu godiya, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan ba zan gushe ba ina tuna babban jagoranmu, shehinmu, maulanmu Sheikh Ahmad Maqari, Sheikh Ahmad Maqari Sa'id, wato mahaifin Professor Ibrahim Maqari, wato babban limamin masallacin Abuja. Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan duk abin da muke yi tarbiyyarsa ne, koyarwarsa ne, kuma haka ya tsaya Tsayin daka don ya isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala cikin al'ummar musulmi. Muna fatan Allah ya ƙara ma malam lafiya.
Amin.
Allah ya dawo mana da su daga umra lafiya. Rayuwarsa da zuri'ansa duka Allah ya ƙara musu lafiya. Almajiransa masu albarka, Allah ya ƙara musu basira da hazaka. Allah ya ƙara ma rayuwarsu albarka. Haka nan wanda suke ba da gudunmuwa wajen yaɗa wannan karatu, mutum na farko Alhaji Albabello, Allah ya saka masa da alkhairi, da cibiyarmu, babban cibiyarmu ta Abdulwahab Educational Foundation, wanda aka fi saninta da cibiyar Albabello, ita ma gudunmuwan da take bayarwa akan yada wannan karatu, Allah ya saka musu da alkhairi. Haka nan ɗan kasuwa Alhaji Alamu Uban Dawaki, wa saharin ɗan kasuwan nan, shi ma yana da gudunmuwa sosai a wannan yada wannan karatu. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara ma dukiyarsa albarka, Allah ya ji kan Alhaji Shu'aibu Uban Dawaki, Allah ya sa yana aljanna. Kuma musibar da ya same sa na yansa, muna fatan Allah ya sa ya zama masa kafara, Allah kuma ya yi masa sakayya akan wannan mummunan abu da aka yi masa. Alfarman Annabi Muhammad, Allah ya ɗauke mana damuwa. Sannan abu na gaba, kwamitin gidan rediyo su ma, tun daga kan watan manajan gidan rediyon nan, yayan Malam Tanimu Albarka, ya zuwa ma'aikatansa masu albarka, su ma wanda suka dage wajen yada wannan karatu ba dare ba rana, sun tsaya tsayin daka don mu yi su yada addinin Allah. Su ma yanda suka tsaya ma Alƙur'ani, Allah ya tsaya musu a lamarinsu. Muna roƙon Allah, mai neman promotion Allah ya masa na alkhairi, mai tsoron wani abu daga wajen aikinsa Allah ka amintar da shi. Allah ya ba su babban rabo duniya da lahira. Yanda suka kula da addinin Allah, Allah ya kula da su da zuri'ansu gaba ɗaya, alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan zan tuna kuma ga 'yan uwa, watan kwamiti na musamman na yada ilimi a lardin Zazzau da jihar Kaduna da ƙasa gaba ɗaya, wanda suna dukansu a ƙarƙashin jagorancin Maulana Sheikh Ahmad Makari ne, watan wanda muke kiranta da Mashru'ul Ilmi, wanda wannan babban watan mu'assasa ce wanda ɗaliban Maulana Sheikh Ahmad Makari suka sanya, watan suka kafa ta wajen yada addinin Allah da wayar da al'ummar musulmi da samar da wayewa da shauransu, wanda ga su sun tattaki kusan mutum 10, duk daktoci. Ga su irin Dr. Abdulshakur Yusuf wanda yake daga Kaduna State University, ga su Dr. Shehu Umar Abdallah, babban limami a cibiyarmu na Albabello, ga Dr. Nura Alfatiki wanda principal na Al-Azhar Academy namu na Zaria, ga su babban darakta shi ma a Markazin Huda gaba ɗaya, Malam Abdullahi Kayawi, da shauran su Dr. Tijjani Yusuf Lamito, shi ma wani babban dakta ne a ABU nan da ke Zaria, wanda dukan waɗannan bayan Allah su ma sun tattaki don ƙarfafa ma ɗan uwansu miskini almajiri mai kamanta irin abubuwan da suke zato. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sanya shi a mizanin hasanat nasu. Sannan kuma da mai anguwa na wannan yanki gaba ɗaya, mai anguwa na Agwara gaba ɗaya, ko da ke an cewa mai anguwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma Allah ya bashi iko ya zo wannan waje, Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan daga ciki akwai ɗan uwana tukunna, shi ma mai jan mana karatun, Malam Muhammad Sani Ahmad, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan 'yan jarida masu ɗauka su yaɗa su kuma a gurgurka, tun daga kan Malam Salim Ibrahim zuwa Malam Suleiman Kabir Shitawa zuwa Malam Mahmud Kabiru, a shi ma shauran 'yan uwa su malam wanda kuma ya ba da lokacin shi da dukiyan shi, direban mu da ke kwaso mai koma da mu, Malam Babawo direba, Allah ya saka masa da alkhairi. Kowa da kowa, duk wanda ya ba da gudunmuwa a wannan waje, Allah ka saka masa da alkhairi. Dan uwan mu Malam Ibrahim Kofan Kibo, shi ma haka yake ta kaiwa da dawowa, Allah ya saka masa da alkhairi. Da wanda za mu iya faɗi da wanda ba za mu samu faɗi ba, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Mun gode, Allah ka maimaita mana. Kuma insha Allah muna fatan wannan mashru'ul ilmi ta shigo cikin lamuran tafsirai a lardin Zazzau, saboda wallahi akwai majal sosai, akwai fage. Duk cikinsu in ka ga mutum 10, za ka iya samun mutum bakwai duk daktoci ne daga jami'o'i daban-daban. To muna neman wannan mashru'in ilmi.
A ƙarƙashin kwamitin wannan masallaci muna neman su wa girman Allah su shigo cikin lamarin tafsirin Alƙur'ani a lardin Zazzau, saboda muna neman gudunmuwa. Akwai masallatai zaka ga ana neman wanda zai ba Allah awa 1 a rana a cikin watan Ramadana don ya isar da wannan tarin ilimi da baiwa da Allah ya yi masa, kuma ba ma samu. To don Allah muna miƙa ƙoƙon baranmu gare ku, wannan mashru'ul ilmi daktoci ne daban-daban kamar yadda nake ta faɗi a sashi iri-iri, abinda ya shafi harkan boko ga sunan, ga su irin Dr. Haruna Awal Iliyasu nan da shauransu. Don Allah muna daidai ba in ba za a buɗe mana mashru'il ilmi za ta buɗe mana tafsiri da turanci ne, mun san wallahi kuna da su, kuma wanda kuke da su ake fa ne za su iya isar da wannan. Malam Dr. Haruna Awal Iliyasu dakta ne, yana department na English, wanda kuma mun san mahaifinsa gogagge ne, Malam Awal Iliyasu Sabo Kulkuli a majalin da'awa. Allah ya jaddada masa rahma, duk tarbiyyarsu ne muke amfana da su, Allah ya saka musu da alkhairi. Yanzu ina ganin za mu ba su ko da minti 5 mu ji kalmar su insha Allah, niyabatan an Maulana Sheikh Ahmad Makari da wakilan nasu gaba ɗaya insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Ga wakilinsu wanda na tabbata ɗan uwanmu ne, Dr. Abdulshakur Yusuf Kofan Jatau, babban watan senior lecturer a jami'a ta Kasu, watan Kaduna State University, a department na Arabic. Falyatafaddal mashkuran insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Manya-manyan malamai, doktoci kamar yadda zano su Dr. Tayyib Jami'an Kaduna, su Dr. Nura, su Dr. kuma Maulana Imam Shehu Umar Abdallah da sauransu, Dr. Harun da duka malamai, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu makawa, dakta ya yi magana akan mashru'ul ilmi litanmiya. Mashru'ul ilmi litanmiya mashru'i ne wanda Maulana take ƙarƙashin Maulana Sheikh Ahmad Makar Sa'id, kuma sun ya ƙunshi malamai, manya-manyan jigajigan malamai, profesoshi wanda suka yi karatunsu a gida nan Najeriya da kuma wanda suka yi karatu a waje irin su Misra, su Morocco da sauransu. Kuma wannan mashru'ul ilmi tana ƙoƙarin taimaka ma harkan ilimi, kowane irin ilimi, na boko ne da na addini, da harkan wa'azi da sauransu a birnin lardin Zazzau ko a Kaduna State gabaki ɗaya. Daga cikin mashru'i ɗinmu ne yanzu haka mun fito daga zagayawa wurin manya-manyan malamai wanda Maulana yana jin su, ko ce wanda babu makawa idan ka shirya, idan ka ƙirga samarin malamai a cikin Zazzau ko a Kaduna, in ka sa su 10, 15, baka isa ka cire su ba. Komin hasidin iza hasada. Yani ta dalili kuwa ƙasashen Larabawa ma sun yadda su kafin su dawo Najeriya su malamai ne. In kuma wanda suka yi karatu a ƙasar Najeriya ne, kai da kanka in suna karatun kasan su malamai ne ba in kare. Daga dawo yanzu da muka dawo, mun dawo daga Giwa ne, daga Giwa muka dawo nan wurin tafsirin Dr. Nura Fatika a babban masallacin Giwa. To saƙon da Maulana a nan yake jaddada muku shine, na farko dai ku mai sauraro, masu sauraro, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, tunda kuka iya sauraron ɗaya, kuka iya fahimtar wani daga cikin jigajigan malaman Zaria. In muka ce malamai, baka yani malamai ne bi ma'ana kalmar malamai. A kuka tsaya kuka fa'idanta da wannan gwalagwalai. Har ga Allah, Dr. Ibrahim Kusfa, bismillahi masha Allah, ba a yaban mutum a gaban shi, amma malami ne, kuma irin malaman da muke buƙata a lardin Zazzau. Malamai ne mu duk da mun yadda da mabda ɗin sufanci, amma ba bayan aƙida ba ne, la, bahisin ne anil ilm. Saboda haka ba wanda zai iya fahimtar su ya tsaya saurare su fahimci karatun su ma sai wanda kwakwalwan shi ya fi ƙarfin aƙidu.
Kafin ce ya fi ƙarfi a kasan nan wannan ɗan izala ne ko ɗariƙa ne ko lamun wuce wani. Mu muna muwajaha ɗin masu ilimi ne don ilimi da sauran. Sannan kuma saƙon Maulana ga wanda suke ɗaukan nauyinsu, wanda ya ɗau nauyin mashru'i ɗin nan, Maulana yana ce muku ku gode ma Ubangiji, don ku ne za a taya ku farin ciki, don kun shiga sahun ɓangaren wanda cikin samfin wanda suka cika abin da Ubangiji ya nema. Man alladhi yuqridu Allah qardan hasana fa yudha'if lahu ad'afan kathira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi mene turja'un. Yani ka taimaka harkan aji tafsiri wanda malami ne, kai kayi imani malami ne, ka ba da naira ɗayanka, ka ba da shawararka, ka ɗauka ka je ka ɗauko, ka ba da harkar sifika, ka yi sharing ɗin shi a social media, kowa yana sauraro. Bil munasaba matana tana daga cikin gidan rediyon da suke sauraro wa'azi. Duk tafsirin Dr. Kusfa tana sai dai in zo ga an saukar mun ana sauraro. To kaga wannan wa'innan mutanen ba ƙaramin ba Allah rance kuka yi ba, kun ba Allah ne rance, ba Dr. Ibrahim Umar Kusfa kuka ba shi ba. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya kara ma malam, yana cewa kamar yadda ya gaya mun sako in gaya ma Dr. Nura Alfatiki da hazi ya kira ni a waya, har ga Allah muka yi cewa yau za ku rufe tafsirin ku, ya ce yana sane dalilin da ya kira kenan, yana jin daɗin godiyan ku, godiyan shi gare ku, kuma yana jinjina a yaban shi ta yadda kuke tafsiri, tafsiri na masu ilimi, ba tafsirin hayaniya ba. Eh mana, duk mai hayaniya wanda bai da abin cewa shi ne za ka ga har gobe mutanen mu za su fahimta wata rana. Yanzu idan ka kawo ne yana tafsiri wanda abin cewa, a dole haɗa shi da in taɓa wancan, in yage wancan, in yamta wancan, in taɓa wancan. Eh mana, duk lokacin ya mene? Duk lokacin ya ƙure in gama. Amma mutaba tafsirin ku, mutaba tafsiri ne mawdu'iyya ilmiya, ana gabatar ma bil munasaba tafsiran wanda suka fito makarantar Maulana ko wanda suke intisabi da Sheikh Ahmad Makar Sa'id, tafsirai ne suke ma malamai. Sannan kuma dukkan mustawiyat suna fahimta. Sai saƙon Maulana gare ku, a mu dage wurin harkar ilimi, mu dage don baka fahimtar mai karatu. Matsalar mu kenan society din Najeriya yanzu, kowa idan ka taɓe shi ya zama mai, ko ba gaskiya Shek Mantaji ya zama malami, saboda kasan cocktail ne, kowa ya malami. Amma in kana da karatu za ka iya gane cewa wannan malami ne da ɗan hayaniya. Sannan kuma da Ubangiji yake ci afala ta tadabbaru, afala ta'qilun, am ala qulubin aqfaluha da sauransu, da yake wannan yana tashji'i ne da ilimi, fahimtar abu sai da ilimi. Mun fahimce ne kasanmu an ruɗa ƙasanmu da ruɗani na tashin hankali wanda kare bai iya ci. Yanzu ka duba, ɗazu na gama gayan wannan magana a wurin tafsirin Malam Nura Fatima. Yanzu system ɗin da Najeriya take fama da shi, duk mai hankali mai tunani ya san mene harka ne na tsaro. Sati 2 muna tare da gwamna, ina tare wanda muka zauna shi ke magana harkar tsaro, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Najeriya. Amma raina ma mutane hankali ba da wasu jihad wanda ba mu san su wane ne ba, zai iya yi wa almaniyin ne, zai iya ƙungiyar Turawa ne, zai iya ila ƙungiyar jahilan Najeriya ne, sai a zo a shagalata, sai a zo a cikwikwiye kwakwalwanku da harkar almajiranci. Yanzu ana harkar tsaron da wanda za ka iya fitan Giwa, muna ta tunda muka kama hanyar Giwa da la ilaha illallah muke tafiya. Ka bai sai ka dawo baka bacci, a sai a shagalta kwakwalwanka da mene? Yau ka ji almajiranci, yau ka ji wancan tsiyan, yau ka ji wannan tsiyan, yau ka ji wannan. To da ilimi jama'a, da sauraren irin wa'innan malaman wurin tafsirin, za ku gane me yake faruwa a ƙasa. Saboda haka mu zamanto ƴaƴanmu, ƴaƴa, ƴaƴa, harkan ƴaƴanmu. Duk uba na gari, duk uba na gari, duk uba na gari shine wanda yake so ɗan shi ya fi shi. Idan ya zamanto ni duk halin da zan ciki, duk halin da zai riƙa ƙoƙari, kullum muna gaya ma matan aure, ku zamanto kuna ɗauke haƙƙi wanda Ubangiji ya ɗaura a mazajen ku. Su ma mazajen ku zamanto kuna ɗaukan hukukin auren ku, don family ya zamanto real family, family ingantaccen family. Sannan uwa da uba su san mene kullukum ra'i wa kullu ra'in mas'ulun mene an ra'iyatihi. Uwa da uba su gane cewa ƴaƴanku wajibi ne, hakkinku ne akan ku.
Harkan karatun yara, in ni ban yi karatun nan ba, mun zauna ƙasashen Larabawa kan cika ku da surutu, mun gani za ka ga uba bai da abin da zai ci, mai gadi ne, amma yana ƙoƙari ɗan shi mene ya karatu din ya fi shi. Mu yanzu Dr. Ibrahim Kusfa, yanzu magana a hankalce, ko Dr. Shehu Umar, yanzu Dr. Shehu Umar misali zai mun alfahari da kanshi ne? A waye alfaharin wane ne? Baba Malam Abdullahi. Dr. Kusfa ya malami ne, waye waye zai fanka ma ya ce mun shi Dr. Ibrahim Kusfa ne? A natija muna gane magana ne, sakamakon wane ne? Mahaifin shi. Yau ran da Dr. Ibrahim Kusfa zai fara mun haɓar yaran da ran da yawa, shi yasa ran da yaran da suka haddace izifi 10 10 ne ba ranar ya fara posting a izifi 2, to ranar ya fara posting mene a sai to ni ma ga intaji na sun fara. Saboda haka ‘'ya'yanmu don Allah amana ne a kanmu. A daga karke, har ga Allah, Maulana yana farin ciki da wannan masallaci da wannan kwamitin masallaci. A ku dage ku ci gaba da haka, lokaci ne na lalibin tsira zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, Dr. Abdulshakur Yusuf, Allah ya saka da alkhairi. Dan za mu nema addu'a mai albarka daga bakin ɗan uwanmu, babban malami, Shekul Qadiriyya, a Sheikh Dr. Tayyib Mustapha Kona. Allah ya saka mana da alkhairi. Daga cikin shi ma dakta ne a Kaduna State University a Department na Arabic, insha Allah zai mana addu'a.
Salati 10 ga Annabi. Istighfari 11. Qul huwallahu kafa uku, kowane da basmala. A yi haƙuri a cikin wadda kowace da basmala. Ya Latifu 12, Allah ka laɗafa mana. Ya Hafizu 12, Allah ya kare mu zuwa da dawowa inda za mu shiga, Allah ya kare mu. Ya ja da alamar shara kwamitin wannan masallaci, Allah ya saka muku da alheri. Wannan gidan rediyo da ke yaɗa wannan karatu, Allah ya nauye mizanin ku. Sallallahu alaihi wasallam. Dakta, Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara hazaka, Allah ya ba da nasarori dukkan abin da muka sa a gaba, Allah ka iya mana, Allah ka zama gatan mu. Allahumma bi rahmatika ummana واكفنا شر ما أهمنا وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا وأنت راض عنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا في الله تعالى أحياء وأمواتا ولكافة المسلمين أجمعين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا وأصدقائنا وأصفيائنا ومحبينا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا ومعلمينا ولمن كان له فضل علينا ولمن أوصانا بالدعاء ولمن أوصيناه ولمن جرى إليك بالوفاء من أهل طاعة مباركة. وصلى الله على سيدنا محمد عين الذات الموقوتة والحروف الموصولة والياقوتة المملوءة بالإيمان والحكمة وعلى آله وصحبه وكرم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا رب المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. بحرمة الفاتحة، مشكلة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.